Ku ƙananan 'yan iska ma wai ku ne wai za ku yi barazana, ku ne za ku yi barazana, wai ku ne wai za ku yi mana barazana wai da takardar kai ƙara, wai mu za ku yi barazana da kai ƙara. To in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar Allah. Uban da bai fasa fa ba baya ƙaunar Allah. ‘Yan kun jira, kun jira su kawo hujja da dalili su ƙwace ku, su kwaci wannan tsohon da ya cika da diwani, wannan shaiɗanin tsoho, shaiɗanin tsoho, fasiki, ɗan bid'a, fajiri, mara tsoron Allah da ya cika da diwani. Wannan tsoho da ya cika da diwani, ya bar duniya da diwani ɗin nan. Mutanenku da aljanunku, har waɗannan aljanun guda miliyan nawa ne? In ji wannan tsohon da ya cika da diwani. Aka rasa aljanin da zai masa talƙini na la ilaha illallah. Ina wanda muna fahimta, sai wata matarsa da take kusa da shi ta yi masa talƙinin diwani, ya cika da diwani. To ba dole ka cika da diwani ba, tsoho. Ka rayu akan diwani, ba dole Allah ya cika ma da diwani ba. Man asha ala shay'in mata alaihi. Wanda ya rayu akan abu, ai dama mutane akan abin da suka rayu akan sa suke
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da farko ‘yan uwa, ina neman afuwa kan ɗan jinkiri da aka samu saboda ‘yan shirye-shirye. Abu na biyu, ina mana fatan alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma riƙo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kama yanda kuke gani a rubuce cewa dalilin wannan zama da muka shirya yau, jawabi ne da bayani za mu yi wanda muka yi wa take da cikakken bayani. Cikakken bayani kan daƙiƙancin 'yan Tijjaniya. Cikakken bayani kan daƙiƙancin 'yan Tijjaniya. To, abun mamaki, abun al'ajabi, 'yan uwa, shine mun zo bayan mutuwar wannan tsoho da ya cika da diwani. Bayan tsoho mai cikawa da diwani ya bar duniya, sai muka zo muka yi karatu cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka buɗe littafi muka karanta. Muna sa rai malamai a cikinsu, masu ido a cikinsu, su za su ba mu amsa. A yanda muka yi zato da farko kenan. Ni a nawa zaton bayan kammala jawabaina da bayanaina, to wato za a samu malamai daga ɗariƙar Tijjaniya za su fito domin ba ni amsa. Saboda duniya ta gani littattafai nake buɗewa ina karantawa. Maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nake jawowa. In ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, in biyo da sharhi na malaman musulunci, amintattun malamai waɗanda al'ummar musulmi tsawon ɗaruruwan shekaru suka amince da su. Sai in biyo in ce ga kuma yanda malamai suka fahimci maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma abin takaici, abin bakin ciki, sai waɗannan shehunan ɗariƙar Tijjaniya suka gaza ba na amsa ta irin ƙofar da na biyu na yi jawabi. Suka kasa cewa komai, aka samu jinkiri mai tsawo. Shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba su tanka ba, ba su tanka ba ta fuskar hujja da dalili. Su ne sa'annina, su suke iya buɗe littafi su ja baƙi, su karanta. Da haka ya kamata a ce bayan na gama ajiye littattafaina, na gama jawabaina, in ga ɗan Tijjaniya da nasa littattafan. To sai aka samu tsaiko, aka samu jinkiri mai yawa, har wawaye mabiya cikin ɗariƙar Tijjaniya suka gaji da jiran shehunansu, shehunnan ba su zo sun ba da amsa ba.
Da mabiyan suka gaji da jira, su kuma suka kama ashar a social media. Tsakatsakinsu kuma su ba abin su ba da amsa ba, ba su da ilimin da za su buɗe littafi su iya tunkarar hujjojina. Sannan kuma ba sa cikin wancan ɓangare na wawayen waɗanda su a iya ta maguzawa suka ƙware. To su kuma sai suka garzaya kotu. Su kuma sai suka garzaya kotu suna wato abin nan. Ana kai ƙara, wancan ya kai ƙara, wancan ya kai ƙara, wancan ya kai ƙara. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yan Tijaniya, na rantse muku da Allah allazi la ilaha ghairuhu, na rantse muku da Allah da babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina shirye da ƙarfin Allah da iyawarsa, duk abin da kuke tunani billahi allazi ina shirye. Duk ta inda kuka ga dama ku bullo, wallahi a shirye nake tsaf da shirin Allah da ƙarfin Allah da iyawarsa. Wanda ya fasa to shine wanda baya ƙaunar Allah. Wanda ya fasa shine ɗan iska wanda baya ƙaunar Allah. Ina fata muna fahimta. Amma me zai hana a ce malamai a cikin ku su fitar da jahilan kunya? Me zai sa malamai ba za su fitar da jahilai kunya ba? Har ku sa jahilan su gaji da jiran ku su fito suna ashar kama mahaukata a social media. Ina fata muna fahimta jama'a, kun fahimci abin da ya faru? Wato ta'khiru ulama'ihim aljawaba alja'a sufaha'ahum ila mujarrad sab. Faqubiltu bi thalath. Ni wasu abubuwa guda uku na fuskanta. As-sabbu min sufaha'ihim. Da na gama jawabaina na ilimi da hujjoji da dalilai, wawaye mabiya cikin ɗariƙar Tijaniya suka fito suka dinga ashar. Na biyu sai magana cewa an kai ni ƙara. Na uku sai malamansu da suka yi gum suka kasa amsa hujjojina. To saboda Allah jama'a, ta ina 'yan Tijaniya za su iya fitar da mabiyansu kunya? Ta ina 'yan Tijaniya suka shirya fitar da mabiyansu kunya? Ai ba ku shirya fitar da mabiyanku kunya ba. Jama'a, wai me ya faru ne? Ba rasul jarima ba ne ya mutu? Ba rasul jarima ba ne ya mutu? Wannan tsoho da ya karar da rayuwarsa wajen yaƙar addinin Allah, yaƙar tauhidi, yaƙar sunnar Manzon Allah da yaɗa addinin Tijaniya. Ba shi ba ne wannan tsoho? Ba wannan tsoho da ake kira Dahiru Bauchi? Ba Dahiru Bauchi shine ya mutu ba? Tsohon da ya tafiyar da rayuwarsa wajen faɗa da addinin Allah, faɗa da sunna, da yaɗa tauhidi. To shikenan jama'a, me wannan? Wannan littafin da yake hannuna nace Sharhu Sahihu Muslim ne na Imam Nawawi. Da na tashi nace musu ga juz'i na 7 ga na 8. Nace ku buɗe juz'i na 8. Dole karatun fa za a yi. Yan Tijaniya, shehunan ɗariƙar Tijaniya, dole karatun za a yi, billahi lazi sai kun ba da amsa. Wallahi sai kun ba da amsa, mabiyanku suna jira ku fitar da su kunya. Ku fitar da su kunya, ku ba da amsa kan abin da ake karantawa. Karatun kawai za mu sake fitarwa. Ba mu da wani abun ba karatun ba. Ku duba, a je a siyo Sharhu Muslim, Sharhu Sahihu Muslim na Imamun Nawawi. Ku ɗauko juz'i na 7, ku buɗo mana shafi na 19. Hadisin Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu Anas ibn Malik ya ce murra bi janazatin. Anas ibn Malik ya ce an yi mutuwa a Madina. An yi mutuwa a Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, kuma aka zo wucewa da gawar ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace fa asna alaiha annasu khaira, ko fa usniya alaiha khaira. Wannan gawa da aka zo wucewa da ita sai mutane suka yi ta yabanta. Sai mutane suka yi ta yabanta suna faɗin alkhairi a kanta. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, gawa ta farko da aka yabe ta aka faɗi alkhairi a kanta, aka ce bawan Allah mutumin kirki mai tsoron Allah, Ahlus sunna, mai kishin addini da aƙida, aka yabe shi aka ce mai ƙaunar Allah da manzansa. Sai manzo Allah ya ce wajabat wajabat wajabat. Sai manzo Allah ya ce wajabat wajabat sau uku. Wa murra bi janazatin ukhra fa usniya alaiha sharra. Ba a tashi daga wannan wurin ba sai ga wata gawa ta biyu, ita kuma da aka zo wucewa da ita fa usniya alaiha sharran. Ita kuma sai mutane suka faɗi miyagun maganganu akan wannan gawar, suka ce mutumin banza ne, ina fata muna fahimta, maƙiyin Allah ne, munafiki ne, baya ƙaunar Allah da manzansa, yayi faɗa da addinin Allah, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da aka zo da gawa ta biyu, sai mutane suka yi ta faɗin wato muguwar shaida a kanta. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ma ya ce wajabat, wajabat, wajabat. Faqala Umar, sai Umar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fidan laka abi wa ummi. Umar ya ce uwata da ubana fansa gare ka ya manzan Allah. Murra bi janazatin, an wuce da gawa, fa usniya alaiha khairan, sai mutane suka yabe ta, aka yabe ta, aka ce mutumin kirki ne. Fa qulta wajabat, wajabat. Manzo Allah sai kace wajabat, wajabat. Wa murra bi janazatin, sai aka wuce da wata gawar, fa usniya alaiha sharran, sai aka tsine mata. Gawa ta biyu aka tsine mata albarka, aka ce mutumin banza ne. Gawa ta biyu aka ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da Allah da manzansa, mai gaba da addinin musulunci, mutumin banza, fasiki. Gawa ta biyu aka yi ta faɗin sharri akan ta. Faƙulta wajabat. Umar ya ce manzan Allah, nan ma manzan Allah sai kace wajabat, wajabat. Faqala Rasulullah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man asnaitum alaihi khairan, kaga waccan gawa da kuka yi ta yabanta kuna cewa mutumin kirki ne, ahlus sunna, mai ƙaunar Allah da manzansa, wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Wa man asnaitum alaihi sharran, kaga waccan gawa da kuka faɗi miyagun ayyuka akan ta, kuka faɗi muguwar shaida akan ta, wajabat lahun nar, waccan gawa ita wuta ta tabbata gare ta. Sai manzo Allah ya ce antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku musulmi ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. Ƴan uwa musulmi, kun ji yanda hadisin yake. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yabu gawa da aka wuce za a binne ta. A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗi muguwar shaida akan wata gawa da aka wuce da ita za a binne ta. To sai Imamun Nawawi ya ce fa in ƙila, idan aka ce kaifa mukkinu bis sana'i bis sharri ma al hadith sahih fil Bukhari wa ghairi fi nahyi an sabbil amwati. Sai Imamun Nawawi ya ce idan mai tambaya yayi tambaya ya ce ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale mutane suna faɗin muguwar shaida akan gawa bayan akwai hadisin da manzon Allah ya hana zagin wanda ya mutu? Manzon Allah ya ce la tasubbul amwat, za mu zo gashi hadisin cikin Bukhari. Bayan manzon Allah ya ce la tasubbul amwati, manzon Allah ya ce ku daina zagin wanda ya mutu, duk wanda ya mutu kada a faɗi muguwar shaida a kansa, in ji wancan hadisi na Aisha radiyallahu anha. To nan kuma a cikin hadisin Anas ibn Malik an wuce da gawa an faɗi muguwar shaida a kanta kuma manzon Allah bai hana ba. Kai a ƙarshe ma manzon Allah ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya ce wajabat, wajabat. To nan ana buƙatar malamai su yi bayani, haka ne? Irin hadisan da ‘'yan tatsi ne suke ɗebowa sai su ce to kun ga wannan maganar ta manzon Allah ta ci karo da wannan, sai su nemo ashar ta maguzawa sai su yi wa malaman musulunci irin su Imamul Bukhari, irin su Imamu Muslim. Ina ba da muna fahimta. To abin da ya cuci ‘'yan tatsi ne bayan muguwar aƙida da suke da ita ta zindiƙanci da kafirci, ba sa komawa su tambayi malamai ya ake fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Nawawi ya ce da hadisin da ya ce la tasubbul amwati, in mutum ya mutu kada a faɗi muguwar shaida a kansa, da hadisin da ya nuna cewa an faɗi muguwar shaida akan gawa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba, Imam Nawawi ya ce hadisan babu cin karo tsakaninsu, babu cin karo. To ya abin yake? Yace aljawabu, amsa, annan nahya, amsa shine hanin da ya zo an sabbil amwati, hanin da ya zo cewa kada a faɗi muguwar shaida akan mamaci, fi ghairil munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairil mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Imam Nawawi ya ce kun ji yadda za a haɗa bakin hadisin. Hadisin da ya ce kada a zagi mamaci idan ya mutu, wannan hadisin baya magana game da munafiki da arne da wanda ya bayyana bid'a ko fasiki. Wannan hadisi bai shafi fasikai da 'yan bid'a da arna da munafikai ba. Waɗanda suka shiga la tasubbul amwati shine mumini salihi, mumini mai tsoron Allah, bawan Allah, mumini ahlus sunna shine la tasubbul amwati, kada ya mutu ku faɗi wani mugun aikinsa. Amma arne da munafiki da ɗan bid'a da fasiki ba sa shiga cikin wannan hadisin. Yace fal jawabu anna nahya an sabbil amwati huwa fi ghairi al munafiqi wa sa'iril kuffari wa fi ghairi al mutazahiri bi fisqin aw bid'a. Wannan hadisin la tasubbul amwati, hadisin Aisha cikin Bukhari da Nasa'i, bai shafi Munafukai da arna da wanda da fasikai da yan bid'a ba. Sai ya ce fa amma haula'i fala yahrumu zikruhum bi sharrin. Amma kaga yan bid'a irin su Dahiru Bauchi, miyagun yan bid'a da suka tafiyar da sama da rabin karni wajen yaƙi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan suka mutu faɗin muguwar shaida a kansu, Imam Nawawi ya ce wannan bai ci karo da hadisin la tasubbul amwati ba. Jama'a kun gane? Kun gane? Yan bid'a, yan Tijaniya, me zami muku ne? Wannan karatun wayya zami mu shigar da shi cikin kawunan ku, ko sai mun sa mun faskara kawunan ku ne za mu ɗura karatun ya shiga? Imam Nawawi ya ce fa amma haula'i, kaga waɗannan da aka lasafta, al munafiq munafiki, wal kafir da kafiri, wal mutazahiru bil fisqi da fasiki, wal mutazahiru bi bid'a da wanda ya bayyana bid'a, da fasiki da ɗan bid'a da kafiri da munafiki, waɗannan ya ce fala ya harumu, ba haramun ba ne zikiruhum ambatansu bi sharrin, ayi muguwar shaida a kansu, kama Ɗahiru Bauchi a ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai yaƙi da tauhidi, mai yaɗa shirka a cikin al'ummar manzan Allah, wanda ya ɓatar da bayan Allah daga tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaji la tasubbul amwati ba Ɗahiru Bauchi a ciki, saboda Ɗahiru Bauchi mutazahirun bi bid'a ne. Kun gane yan Tijaniya? Kun fahimta? Ɗahiru Bauchi mutazahirun bi bid'a ne, baya ciki. Haka arna ba sa ciki. Kada wani arne ya mutu mu ce shege arne. Ina ba da muna fahimta. Ko wani munafiki ya mutu mu ce munafiki ne, maƙiyin Allah. Ko wani fasiki mai bayyana fasikanci da fajirci a gaban idon duniya a social media, ‘yan iska masu tallan zina da fasikanci da iskanci a social media, in wani ya mutu a cikinsu muka zo muka ce wannan gaskiya mutumin banza ne, mutumin banza ne, Allah wadaransa. Kun san me amfanin faɗin wannan maganar? Bari ku ji, bari ku ji amfanin faɗin wannan maganar akan irin su Ɗahiru Bauchi. Imamun Nawawi ya ce fa amma haula'i fala yahrumu zikruhum bi sharrin. Kaga waɗannan guda hudun da aka ambata kuma Ɗahiru Bauchi yana cikin su, fala yahrumu zikruhum bi sharrin, ba laifi ba ne a tsine musu albarka, a zage su, a faɗi dukkanin muguwar shaida a kansu bayan mutuwarsu. Min tariqati littahziri, za a yi haka ne saboda gargaɗi da jan kunne cewa ba su yi kyakkyawar mutuwa ba, kada wani ya ɗauka mutanen kirki ne ya koyi da su. Idan aka yi shiru ana cewa Allah sarki, Allah sarki, wannan dattijan nan ne, wannan wanda ya yi mahaddacin Alkur'ani kaza da kaza, to sai mutane su ɗauka mutumin kirki ne. Abin da ya ɓata rayuwarsa yana yi na yaƙi da tauhidi da yaƙi da sunnar Manzon Allah da iskanci da rashin mutunci da raina Allah da yaƙi da Allah, wanda Ɗahiru Bauchi ya ƙara da rayuwarsa yana yi, to sai mutane su ɗauka abin kirki ne, sai wani ya zo ya koyi da shi. Kun gane? Imamu Nawawi ya ce fa amma haula'i, kai wannan karatu, wannan karatu, ga karatu akan hanya, amma Allah da iko yake. Imamu Nawawi ya ce fa amma haula'i, kaga waɗannan fala ya harumu zikruhum bi sharrin, ambatansu da sharri ba laifi ba ne, littahziri min tariqatihim, saboda a tsawatar akan ɗariƙar Tijaniya da duk wata hanya da suke kai wacce sabanin wato tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa min al-liqtida'i bi atharihim, dan a hana mutane koyi da abin da suka bari na bid'o'i da shirka da mugun tafarki wanda ya saba wa tafarkin manzon Allah, wa takhalluqi bi akhlaqihim, dan a hana mutane yin koyi da ɗabi'unsu. Yace wa hadha alhadisu mahmulun, kaga wannan hadisin za a ɗauke shi mahmulun ala anna allazi asnau alaihi sharran. Wannan hadisin da aka wuce da gawa kuma aka tsine mata albarka a gaban manzon Allah, aka zage ta, manzon Allah ya tabbatar, manzon Allah bai hana ba. Imam Nawawi ya ce wa hadha alhadisu, hadisin Anas ɗin nan da ya ce an wuce da gawa an zage ta a gaban manzon Allah, mahmulun, ana fassara shi da cewa ala anna allazi asnau alaihi sharran, wannan gawar da aka tsine mata albarka aka zage ta a gaban manzon Allah, manzon Allah bai hana ba, manzon Allah ya nuna cewa hakan halal ne. Kana mashhuran, wannan mutum ya kasance mashhuran binifaqin, ya kasance shahararren fa abin nan munafiki ne, au nahwihi kama zakarna, ko ya shahara da bid'a ko ya shahara da saban Allah ko wani abu makamancin haka. Yace hadha huwa sawabu fil jawabi anhu. To wannan magana ita ce gangariyar magana da za a bayar a matsayin amsa. Yace wa fil jam'i bainahu wa bainan nahyi anis sabbi, wa bainan nahyi anis sabbi, ya ce wa hadha huwa sawabu fil jawabi anhu wa fil jam'i bainahu wa bainan nahyi anis sabbi. Wannan magana da ta gabata ita ce ingantacciyar magana original gangariya da zaka bayar in aka ce maka Ai manzon Allah ya ce la tasubbul amwat a hadisin Aisha radiyallahu anha cikin Bukhari. Manzon Allah ya ce in mutane suka mutu kada a faɗi bakin su, kada a faɗi muguwar shaida a kansu. Da kuma wannan hadisin da aka faɗa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Nawawi ya ce in kana so ka haɗa bakin hadisan guda biyu shine ba a zagin wanda ya mutu sai idan ya kasance ɗan bid'a ne ko fasiki ne ko munafiki ne ko arni ne. Dahiru Bauchi kuma nace ɗan bid'a ne, mugun ɗan bid'a ne, mabarnacin ɗan bid'a ne, masharrancin ɗan bid'a ne wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen yaƙar addinin Allah da yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Amma haka kawai jahili malam, kaga mutum jahili bai taɓa karanta ko shafi biyu ba cikin addinin musulunci. Addinin musulunci gaba ɗaya bai taɓa zama gaban malami aka karanta masa shafi biyu game da addinin musulunci ba. Amma saboda fasiki ne mara tsoron Allah, saboda raina addini da wulaƙanta addini, wai tunda yana da data kuma yana da shafi a social media, to shi ma wai yana da tsokaci. Wai mu addinin musulunci bai karantar da mu zagin mamata ba. A gidan wa ka san addinin musulunci? Kai a ina ka san addinin musulunci? Uban wa ya taɓa karantar da kai musulunci na shafi ɗaya? A ina ka taɓa zama ka karanta musulunci shafi ɗaya kawai ko rabin shafi tunda uwarka ta haife ka? A ina ka taɓa zama ka karanta ma rabin shafi a matsayin zaka koyi musulunci? Amma saboda rashin tsoron Allah da raina addinin musulunci, kowane ɗan iska, kowane kare da doki, wai an shiga social media kowa sai ya kafe wayarsa, wai mu addinin musulunci bai koya mana zagin mamata ba. A gidan uwarwa ka san addinin musulunci? Ka ɗauka me addinin musulunci kai a wajenka? Wannan ba raina addini ba ne? ‘Yan iska, ‘yan iska, ‘yan social media, kowane ɗan iska. Wai abin takaici, wai har da yaran Turji, wai har da yaran Turji. Kun san duk ‘yan Tijaniya ne, duk ‘yan Tijaniya ne wallahi, suka sai bindiga suka koma suna kama mutane suna karɓar kuɗin fansa. ‘Yan Tijaniya ne gashi, ba ku gani ba? ‘Yan Tijaniya ne gashi ma ina da bidiyon su suna wazifa da bindigogin da ake kidnapping da su, da bindigogin su na kidnapping. Wai ɗan Tijaniya daga can cikin jeji da bindigarsa ba, da bindigarsa da yake harbe bayan Allah, yana kama su yana karɓar kuɗin fansa, wai bai ji daɗi ba an taɓa Dahiru Bauchi. Wai bai ji daɗi ba an taɓa Dahiru Bauchi. Yaran Turji wai ba su ji daɗi ba an taɓa Dahiru Bauchi, wai yana raddi, wai yana raddi. Kai jama'a, me addinin musulunci ne? Me yasa kun san laifin waye? Duka laifin shehunnan Tijaniya ne. Shehunnan Tijaniya duka laifinku ne. Allah ya isan mabiyanku, Allah ya isan mabiyanku, Allah ya saka musu, Allah ya isan su. Ku ne da muka yi magana ta ilimi, muka ɗebo littattafai muna karantawa, da kun fito kuma kun ba mu amsa da ilimi. Da mabiyanku da waɗancan 'yan kidnapping ɗin, 'yan Tijaniya, 'yan kidnapping na daji, da waɗannan na nan abin nan 'yan social media, 'yan iskan nan, wai har da wani ɗan iska fa shahararre wanda gabaki ɗaya a social media an san shi, wai ajiye kyamara yake yi ya dinga kawo mace yana magana da ita ta fasikanci, ƙazamin maganganu shine aikinsa. Wanda 'yan gidansu suka kama shi suka zane shi ɗin nan ya gudu ko Lagos ne ya zama ɗan bariki, ɗan iska tatacce. Wai waɗannan su suke kare Dahiru Bauchi, wai da yaran Turji 'yan kidnapping da waɗannan fasikai mazinata masu zina a idan duniya a social media, wai su ne wai masu ba da amsa. To duka laifin shehunanku ne. 'Yan Tijaniya dukanku ba laifinku ba ne, shehunanku ne, laifin shehunanku ne. Kun sanya aka shehunanku suka yi laifi? Shehunanku ya kamata si muku maganin mu ta fuskar hujja da dalili. Amma na san kun jira, kun jira, kun jira, babu labari. Kun yi iya ƙoƙarin ku, ku yi haƙuri ku jira shehunanku su ba da amsa kan abin da muka faɗa na hujjoji da dalilai da abin da muka karanta na ilimi. Kun yi iya ƙoƙarin ku ku jira shehunanku su ba da amsa su fidda ku kunya, amma matsiyata suka kasa cewa komai. Suka kasa cewa komai, ba abin da suka tafi sai kai ƙara. Yanzu ku yanzu 'yan Tijaniya, shehunan Tijaniya, da kuna da hankali, ni in kuka kalle ni kuna ganin na yi kama da wanda za a razana da kai ƙara? Da ba dan dabbobi ba ne ku, da ba dan dabbobi ba ne ku, yanzu ni da kai ƙara yana sa mutum ya fasa. Yanzu ni da kun ganni yau, da kun ganni yau, ni fa ƙasar da fa ƙasa ba fa ƙasa ta ba fa, Ba fa ƙasa ta ba, shekara 10 fa ina da'awa. Ba kotun da ba a kai ni ba fa, ba sel ɗin da ba a ɗaure ni ba akan da'awa fa. Shehunnanku na ɗariƙar abin nan, ɗariƙun Sammaniya, Katmiya, Burhaniya, ku je ƙasar Sudan. Allah ta'ala ya tsame su daga halin da suke ciki. Amma ku nemi 'yan Sudan ku tambaye su, ku ce musu wane ne Adam Az-Zubair An-Nijeri, ku je ku tambaye su. Ku gaya musu, ku tambaye su, su ce ku ce musu su gaya muku ya wace rayuwa ta shekara 10 sha wani abu a ƙasar Sudan, waye Adam Az-Zubair An-Nijeri. Ba alfahari ba, ku ƙananan 'yan iska ma, 'yan kaza kadan abin nan, ku ƙananan 'yan iska ma, wai ku ne wai za ku yi barazana, ku ne za ku yi barazana, wai ku ne za ku yi mana barazana wai da takardar kai ƙara, wai mu za ku yi barazana da kai ƙara. To in ba ku fasa ba, ba ku ƙaunar Allah. Uban da bai fasa fa ba baya ƙaunar Allah. 'Yan kai, bari dai in koma dai karatun littafin. An jima ana abin nan ɗina, mutane da dama sun ɗan abin nan ɗina cewa a dai ya haƙuri a tsaya iya littafin, amma fa kun fusata ni. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kun fusata ni. Ku ƙananan 'yan iska, ƙananan 'yan iska irin ku, ƙananan shegu irin ku a Najeriya, a Najeriya inda aka yanke min cibi, na fita away na dawo lafiya. A nan Najeriya ni za ku yi wa barazana, ni za ku yi wa barazana. Ibn Hajar ya ce wal jawabu, amsa, anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq. Yace wannan hadisin la tasubbul amwati, yanda kuke ganin sa am ɗin nan, ba haka yake ba, ba haka yake ba. Ana taƙaice shi da hadisin Anas wanda ya nuna cewa an zagi mamaci a gaban manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Laifin malaman ku ne mabiya, wallahi malaman ku su suka ja muku, su ne suka hana ku kuka koma, dole sai dai ku yi ashar. Saboda an kawo ilimi malamin ka ya laɓe, an zo an yi ɓarin ilimi, an karanto hujjoji da dalilai, an karanta hadisan manzon Allah, an karanta sharhin malamai, malamin ka ya kasa fidda kai kunya. A matsayinka na mabiyi jahili, dan iska, dan titi, me zaka yi in ba ashar ba? Dan Allah wani mataki zaka ɗauka? Ku gaya min gaskiya. Saboda Allah, in za mu muku adalci, mabiyan ɗariƙar Tijaniya, ya za ku yi saboda Allah? Me mafita? Shehunnan sun kasa cewa komai, kuma kun ba su lokaci, kun jira, kun jira, kun jira su fidda ku kunya, kun jira, kun jira su kawo hujja da dalili su ƙwace ku, su kwaci wannan tsohon da ya cika da diwani, wannan shaiɗanin tsoho, shaiɗanin tsoho, fasiki, ɗan bid'a, fajiri, mara tsoron Allah da ya cika da diwani. Wannan tsoho da ya cika da diwani, ya bar duniya da diwani ɗin nan. An ce mutumin banza ne, maƙiyin Allah, mai faɗa da tauhidi. Me yasa ba kai mu ƙarar ba? Wai ya kai har yanzu ba ku kai ƙarar ba? Uban me ya tsai da ku? Ku je ku kai ƙarar mana, ku je ku kai mana. Uban me kuke jira? Uban me kuke jira? Mala ya ce wal jawabu anna umumahu makhsusun bi hadisi Anas as-sabiq haythu qala sallallahu alayhi wa sallama inda sana'ihim bil khairi wash sharri wajabat wa antum shuhada'ullahi fil ard wa lam yunkir alaihim. Ibn Hajar ya ce kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai musu inkari ba. A gaban manzon Allah aka ce mutumin banza ne, munafiki ne, kuma yanzu aka wuce da gawarsa, ga gawar a gabansa aka zagi gawar, aka ce mutumin banza ne. Manzon Allah ya ce kun yi daidai ma, wajabat, wajabat, abin da kuka faɗa Allah ya karɓa. Antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah a doron ƙasa. In aka yi mutuwa Allah na aiko mala'iku su saurari muminai su ji me za su ce akan wannan gawar. In suka faɗi alkhairi Allah ya ce na karɓa, na karɓi shaidar ku. Idan mutane suka faɗi sharri nan ma Allah ya ce na karɓa. To a wannan addinin ne aka ce in mutum ya mutu tunda ya yi shekara 50 yana ɓatar da mutane, yana ɗora su akan bautar Tijjani da Inyasi, yana yaɗa Tijjaniya da iskanci da kafirci da zagin Allah. A wannan musulunci ne aka ce in ya mutu a ja baki a shiru? Kai ku mun yi kama, mun yi muku kama da wanda za ku sa za ku a mun muku kama da wannan? Ya ku ƴan iskan Tijjaniya, ya ku ƴan Tijjaniya na duniya, na yi muku kama da wanda za ku yi min barazana? Nayi muku kama da wanda za ku yi barazana? Ni ƙara ziga ni kuke fa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da kun san ma wane ne Adamun Nejeri ɗin nan. Billahi lazi ni ƙara ziga ni kuke. Ai ni ba inda ake ƙara ziga ni wai in ga
Wai ɗan iska, ɗan bid'a, shege, mara tsoron Allah, ɗan iska, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, mai faɗa da addinin Allah da tauhidi. Wai in ga wai ni zai wa barazana a doron ƙasa, a doron ƙasa. Wai in ga wai ɗan bid'a wai ni zai wa barazana. Ai ni ba abin da yake ƙara tunzura ni, ba abin da ke tunzura ni a duniya wai in ga wai ɗan bid'a wai zai mun barazana. Kai lallai ba ku da hankali yan Tijaniya. Ibn Hajar ya ce wa lam yunkir alaihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai musu inkari ba. An zagi gawa a gaban manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar. Ina malaman ku yan Tijaniya? Ina malaman ku? Ina malaman ku? Ku nemo su su fidda ku kunya. In suka bar ku kuna ta ashar ane muku dariya, sun cuce ku, ku yi Allah ya isa. In suka rabu da ku a social media kuna ta zage-zage, kuna yawo da takaddu, mun kai ƙara, mun kai ƙara, can ma mun kai ƙara, can ma mun kai ƙara, can ma mun kai ƙara. In kuka gaji kuma ku tsaya ku yi ta maguzawa. Kun zama abin dariya, kun zama mahaukata. Allah ya isan ku. La ina taya ku, Allah ya isa akan malaman ku, duk malaman ku ne suka cuce ku. Me yasa wannan rigima ta ilimi ba za su zo su karɓa ba? Ba dole ku ku shigo ta ku yi ta ashar ba? In kuka yi ashar din kuka gaji kuma ku zo ku nemo lauya a je a kai ƙara, ya za ku yi? Me za ku iya yi sama da wannan? Me za ku iya yi sama da wannan? Ina fata muna fahimta yan musulmi. To don haka yan Tijaniya, idan mutum ya fasa to baya ƙaunar Allah. Idan kuka fasa lallai ba ku ƙaunar Allah. In kuka fasa ba ku ƙaunar Allah. Ni dama ni na yi tafiya. Dama ni na yi tafiya. Kuma ba na rubuta cewa akwai sababbin rocket ba, sai na dawo. Ina dawowa, sai na dawo Najeriya zan ma yi wannan rocket din. Sai na dawo Najeriya zan harba rocket din. Kai lallai ba ku da hankali yan Tijaniya. Jabbi jam. Ai ni na ɗauka da kuka ja baki kuka shiru lokacin wannan qadiya ta Lawan Triumph, da na ce muku Allah ya isan ba ku sa sunana ba a ƙarar da kuka kai. Da kuka shiru na ɗauka kun fahimci karatun. Na ɗauka kun gane cewa ni ba sa'an ku ba ne, kuma ba sa'an shehunan ku ba ne. Na ɗauka kun gane ne. Ashe daƙiƙai ba su gane karatun ba. To mu je. Mu je, wanda ya dawo Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya fasa ya dawo Allah ya tsine mai albarka. Kuma ina taya ku Allah ya isa akan shehunan ku. Allah ya isan ku. Shehunan ku dai da suka bar ku kuka zama abin dariya a social media. Ana muku dariya, ana zagin ku. Ana muku dariya, kun zama abin dariya a social media. Ku tsaya ku yi ashar, in an jima ku daga takarda ku ce mun kai ƙara. Allah ya isan ku a wajen shehunan nan naku. Shi kuma wannan tsohon banza, tsohon banza da ya mutu da diwani, ya cika da diwani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya tafiyar da rayuwarsa ne wajen yaƙar Allah da yaƙar addinin musulunci da faɗa da tauhidi da yaɗa bid'a. Ku maza ku rubuta a sake kaiwa ƙara, maza a kai ƙara. Ina fata muna fahimta. To me za ku iya yi yanzu ba kai ƙara ba? Ya ku taron jahilan wawayen mabiya ɗariƙar Tijaniya, dan Allah sama da kai ƙara me za ku iya yi? Ashar? Duk abin da za ku iya yi wanda kuke tunani ku yi. Ba ni ba ne, ku zo ku yi. Ina fata muna fahimta. Za su gane karatun a hankali cewa ni bana ba da fatawa a kafirta Ɗahiru Bauchi ainan. Bana cewa Ɗahiru Bauchi arne ne a karan kansa, bana faɗin haka. Kun gane jama'a? Bana faɗin haka. Ina masa kallon baki dahumi jahili wanda Allah ya toshe wa basira, yayi ta faɗa da tauhidi yana yaɗa shirka. Allah ya toshe masa basira, yayi ta faɗa da tauhidi yana yaɗa shirka. Yana tunanin abin da yake yaɗawa shine san annabi. Dan ya gama zai ce ba sa ƙaunar annabi. In ya saki bakin nan nasa zai ce ba sa ƙaunar annabi. Wasu wai ba sa ƙaunar annabi? Masu cewa a zo a kaɗaita Allah abu manzan Allah. Wai shi kuma da ya ce abu Tijjani wai shine mai ƙaunar annabi. Kaga wannan ba baki dahumi wanda Allah ya toshe wa basira ba, wa zai faɗa haka? To haka wannan kallon nake masa, kallon baki dahumi jahili wanda Allah ya toshe wa basira. Ina ba da muna fahimta. Ni yan Tijaniya ni so nake wannan karan, ni wannan karan so nake mi faɗan ƙarshe da ku. Kun gane yan Tijaniya? Faɗan ƙarshe nake so mi wannan karan. Ina so kowa ya gane da wa yake ja in ja. Ku ina so ku gane da wa kuke magana, ni ma ina so in gane su waye ku. Ku gane yan Tijaniya? Faɗan ƙarshe nake so a yi.
Faɗan ƙarshe ne nake so a yi. Kun gane? Faɗan ƙarshe nake so a yi. To da haka duk abin da kuke tunani makami ne. Duk abin da kuke tunani makami ne, idan kuka fasa ba ku ƙaunar Allah, ba ku ƙaunar Shehu Tijjani. Kun gane? Idan kuka fasa dukkan ku ba 'yan halak ba ne. Da haka ku nemo wawaye, ku nemo duk abin da kuke tunani, billahi allazi la ilaha illa huwa shirye nake da taimakon Allah da iyawarsa. Kai ƙara, to ni shari'o'in da 'yan Tijjaniya suka kai ni, waye ce muku na gama? Waye ce muku an gama shari'o'in dama da ni 'yan Tijjaniya suke bi na bashi? Ai kawai in dai shari'a ce kawai ku kawo. Ku kawo, ni a shirye nake, duka zan karɓa. Ku aiko sammaci, ƙara, duk ku kawo. Duk ɗan Tijjaniya ya je ya kai ƙara. Mutanenku da aljanunku, har waɗannan aljanun guda miliyan nawa ne? In ji wannan tsohon da ya cika da diwani. Aka rasa aljanin da zai masa talƙini na la ilaha illallah. Ina wanda muna fahimta, sai wata matarsa da take kusa da shi ta yi masa talƙinin diwani, ya cika da diwani. To ba dole ka cika da diwani ba, tsoho. Ka rayu akan diwani, ba dole Allah ya cika ma da diwani ba. Man asha ala shay'in mata alaihi. Wanda ya rayu akan abu, ai dama mutane akan abin da suka rayu akan sa suke mutuwa. Ina ba ta fahimce ni, wanda kaga Allah ya bawa dama ya zo yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wanda kaga yana cikawa da la ilaha illallah, wannan ya rayu ne akan la ilaha illallah, shi yasa Allah yake bashi dama in ya zo sai kaga ya faɗa. Amma ya za a yi mutumin da ya rayu a diwani, ya rayu akan diwani kuma ya zo cikawa ya cika da abin da ba diwani ba? Ta ya za a yi? Ai ba zai yiwu ba dama. Yanda ka rayu akan diwanin ka, dama da diwanin ka zaka cika. Dama da diwanin ka zaka cika, tsoho. Da diwanin ka zaka cika. Ina ba da muna fahimta. To da haka ƴan uwa, wannan shine a taƙaice.